Tun a watan azumin Ramadana ne mazauna birnin Yola suka yi bankwana da samun tsayayyen wutar lantarki, lamarin da ya janyo hasara ga masu ƙananan sana'o'i. Wannan batun na rashin wutar lantarki ya zama ruwan dare gama duniya. Hakan ne ya sa wasu daga cikin mazauna unguwanni marasa galihu a birnin Yolan suka fita zanga-zanga bisa zargin cewa an mayar da su saniyan ware a ɓangaren bayar da wutar lantarkin. Abdullahi Bashir shine ya jagoranci wannan zanga-zangar. Ya ce iya unguwar talakawa marasa galihu ne kaɗai ba sa samun wutar lantarkin a birnin, inda ma ya ba da misalin cewa unguwannin masu hannu da shuni a birnin Yolan suna walwala da wutar lantarkin.
Wurare mabambanta a garin nan kamar 80 Unit, Karewa da kuma Barrack Road tuna samun wuta a koyaushe fiye da mu. Akwai abokina yana aure a nan bayan Bature, ya ce min bai san maganan ɗauke wuta ba. Mu 'ya'yan talakawa ko kuma mu talakawa aka rena ma wayo a garin nan.